A'udhu billah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wani zamani wanda mutane suna fifita kuɗi da abin da ya shafi dukkan wani abu na da yake da kima a rayuwar duniya, irin su shugabanci, mulki, dangantaka, kyawun halitta. Suna fifita wannan akan komai. Ta yadda ma aka wayi gari mutane sun mayar da wannan shine ma'auni na gane mutum mai kima da daraja daga waninsa. Duk da yake ɗabi'a ce ta mutane, amma abin ya ƙara muni sosai a wannan lokacin. Ta yadda magabata a ko'ina na duniya, musulmai duk inda suke, kai hatta kafiran a cikin nasu addinin, sukan mutunta mutum ne saboda nagartarsa da dattakonsa wajen kyawawan ɗabi'unsa ko kuma riƙo da addininsa. To yanzu abin ya juye, rishi ya juye da mujiya. A yau mu musulmai, mu da addininmu ya zo mana da rahama da jin ƙai ga wanda yake ba shi da shi a taimaka masa. Addinin da ya zo mana da mutuntawa tare da girmama ɗan adam saboda halayyarsa da kyawawan ɗabi'unsa, sai aka wayi gari yau ba sa girmama mutanenmu, ba sa girmama kowa sai wanda yake da abin duniya. Wanda ba shi da abin duniya ba shi da ƙima, kuma abin takaici ba za a tsaya a taimaka masa ba. Kamar ka ce wannan halin da yake ciki so ake dama a gan shi a ciki. Ba shakka al'ummar da ta zama irin wannan zai wahala ta roƙi Allah ya amsa mata. Zai wahala irin wannan al'ummar ta shiga wahala kuma Allah ya ji ƙanta. Wata rana wani mutum ya gifta ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumin yana, annabi yana zaune, wannan mutum ya zo ya wuce cikin shiga ta alfarma. Mutane sun san shi cewa mutum ne mai duniya, mai mawadaci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabi da suke tare, "Me ra'ayinka game da wannan?" Yayin da wannan mutum ya dubi wannan mai wucewa din, sai ya ce, "Hadha rajulun," yake rajulun min ashrafin nasi, hadha wallahi hariyun in khataba an yunka wa in shafa an yushaffa wa in qala an yusma'a li qawli. Yake cewa wannan mutum ne mai daraja a cikin mutane. Yace wallahi ya cancanci in ya nemi aure a bashi, in an je aka yi kamun kafa da shi, duk abin da ya sa baki za a mai alfarma cikin abin da ya sa baki, in ya faɗi magana za a ji maganarsa. Yake cewa sai ya shiru, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Can an jima sai ga wani mutumin ya zo wucewa, shi kuma wannan talaka ne cikin shiga irin ta miskinai. Yayin da manzo Allah ya gan shi sai ce, "To me ra'ayinka game da wannan?" Sai ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan mutum ne kawai talaka daga cikin talakawa musulmai, wannan ya cancanci in ya nemi aure a hana shi, wannan in ya nemi aure biyu za a bashi ba, in ya sa baki a wani abu dan a masa alfarma ba za a yi mai alfarma ba, ma'ana ba za a karɓi cetonsa ba, ma'ana in ya so ya taimaki wani, wani ya shiga wata matsala ya biyo ta hanyarsa sai ya sa baki, to ba za a ji magana sa ce tunda wani ya sa baki a hakura ba, ko tunda ya sa baki a yi ba, bai cancanta a masa wannan ba. In ya faɗi magana ba za a saurare shi ba." Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hadha khairun min mil'il ardi min mithli hadha." Manzo Allah ya ce, kaga wannan irinsa guda ɗaya ya fi cikin wannan duniyar na irin wancan. Ma'ana a ce a wannan duniyar a samu mutum ƙwaya ɗaya irin wannan, sannan a ce ga a gefe ɗaya kuma ga cikin duniyar nan gaba ɗaya duniya, ba wai fa adadin mutanen duniya ba, ku kula fa, domin a duniya ba mutane ne kaɗai a ciki ba. To da za mu kaddara iya halitta abubuwa masu rai, a ce da mutanensu da aljanunsu da dabbobinsu da tsirransu, duk wani abu mai rai da ƙwari, a tattaro adadin yawan waɗannan, a ce to akwai mutane irin wancan yawan wannan, to dukansu ba su kai darajar ɗaya na wannan talakan ba. To amma ba ma a taƙaice ga abu ba, a'a, ca aka yi cikin duniyan nan. Kaga tare da cewa akwai gurin da akwai abin da ba mai rai ba ne, irin su duwatsu, su da dai sauransu, duwatsu da matattun itace da ƙasa da ruwa da dai abubuwa da yawa waɗanda ba rai gare su ba. To banda su kuma akwai ainihin wato gurin da yake shi kuma sarari ne, babu wani abin halitta a wajen. Kaga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, da a ce za a samu gurin da yake fili ne, wato a ce kai wannan duniya babu wani guri da yake fili, ko ina an cike, an cike, babu wani guri da tafin kafa zai tsaya face mutum ne irin wancan a wajen. To wannan mutum a ƙwaya ɗaya, wannan talaka da ake ganin ba kowa ba ne, ya fi su daraja. Yawan waɗancan bai kai darajar wannan ƙwaya ɗayan ba. Wannan hadisi ne ingantacce, Al-Imam al-Mundhiri ya ruwaito hadisin, ya ambaci hadisin a cikin at-Targhib wa Tarhib. Al-Imam al-Bukhari da Muslim da su suka ruwaito wannan hadisi. To, idan mun fahimci wannan hadisi, abin da za mu kai gare shi shine alaƙar hadisin da bayanin da muke a yanzu. Al'ummar da ta zama na cewa duniya kawai ta sa a gaba, miskinan cikinsu sun zama wulaƙantattu, tare da cewa kuma akwai wani hadisi ma da Annabi ya nuna mana cewa waɗannan ɗin da su ne albarkacinsu Allah yake ji kanmu. Manzo Allah ce: "Hal tunsaruna illa bi du'afaikum." Da ana taimakon ku in ba ta dalilin masu raunin cikin ku ba. To kaga irin waɗannan masu raunin da ake wulaƙantawa, ga kuma bala'i da aka faɗa a ƙasa. Kullum adadin waɗancan ƙaruwa yake. Mutum ko da ya tsaya yana bin Allah ga dangadan, talaka ne miskini, ya tsaya yake bin Allah, shi ma yana samun duniya sai ya daina bin Allah. Ko kuma da yana cikin bin Allah sai fitintunin duniya su yawa, ya ce ni ma bari in nema. Kaga adadin su yana ƙaruwa. Yanzu an waye gari kowa ya zama mutrifi, kowa maji daɗi ne. To duk da yake ba zai yiwu a ce gaba ɗaya an zama ɗaya ba, to amma dai haka kullum abin yake ƙaruwa, masoya duniya ƙaruwa suke, masu san lahira raguwa suke. Za ku iya auna hakan da kowane irin abu da kuke gani a wannan social media ɗin wanda ya shafi addini. Za ku ga cewa mabiyansa kaɗan ne, amma kana yin maganar wata shagala, kai maganar wasu 'yan fim, ko kai maganar wani tsiraici tsiraici, wata lalata lalata, ka ba da labarin wani abu na alfasha, sai ka ga dubban mutane sun yi ca akan wannan abu. Ko kuma labaran hayaniyar duniya, sai ga duk an fi bin su. Amma abin da ya shafi wa'azi da kwaɗaitarwa, abin da zai gyara zuciya, sai ga mutane ba su damu da wannan ba. To kaga ko kullum mutane suna ƙara ƙin karatun addini, suna ƙara ainihin wato gujewa ilimin addini, to kuma suna ƙara faɗawa a cikin son duniya. Kullum suna ƙara faɗawa a cikin son duniya, suna ƙara nisa daga Allah. Kullum suna ƙara nisa daga Allah, musibu na ƙaruwa, kuma suna za su yi ta addu'a Allah ba zai amsa musu ba. Wala Allah wannan yana ɗaya daga dalilan da suka sa duk matsalolin da muke gani a Najeriya ana ta addu'a amma a ji shiru. Saboda na kirki kullum raguwa suke yi, mutanen banza ƙaruwa suke. Kusan a yau, saboda yanda mutane suka ɗauki kuɗi da muhimmanci, shi yasa aka wayi gari waɗanda suke da ƙaramar zuciya suna iya aikata kowane irin mugun laifi kawai don su samu kuɗi, don su kuɓuta daga wulaƙancin mutane. To kaga kuwa duk al'ummar da ta zama irin wannan, ta wace hanya ne za a samu gyara? Ta yaya ne kuke tunanin cewa wannan al'umma za ta fita daga cikin irin matsalar da take ciki? Sannan mu ƙara waiwayar abin kuma ma dai a cikin hadisi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali da ainihin wato cewa Annabi ya ce: "Kam min ash'ath aghbara dhi timraini la yu'bahu bihi an-nas law aqsama ala Allah la abarrahu." Daga cikin mutane akwai mutumin da yake ash'ath aghbar. In an ce al-ash'ath shine wanda yake gashinsa a hargitse, ba a taje gashin ba, shine al-ash'ath. Mu'annas ɗinsa shine sha'atha, mace sha'atha ita ce macen da take gashinta a hargitse, ba ta kitso ba, ba ta wani gyara shi ba. To shi wannan mutumin al-ash'ath ne, kansa ba kum, ba gyara gashinsa. Sannan kuma aghbara, shi kuma aghbara ana nufin wato kansa yayi wato ash'atha aghbara. Ash'ath aghbar, aghbar wanda kansa duk ya ƙura, daga gubarun ne. Macen mu'annas ɗinsa shine ghabra. Sha'tha, ash'ath sha'tha, aghbar ghabra. To haka suke muzakkar wa mu'annas. To manzo Allah ce: "Fa kam min ash'atha aghbara dhi timrain." Da akwai da yawa mutumin da yake kansa a hargitse, ba gyara, ga dauɗa, kansa duk yayi ƙura saboda rashin kulawa ta musamman da yake samu saboda talaucinsa da ƙarancin kulawarsa da duniya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da tufafi kala ɗaya. Amma kuma law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse ya ce sai Allah yayi kaza, to fa Allah ba zai kunyata shi ba sai Allah yayi wannan abu. Ba wai tilasta yawa Allah ba, a'a, kawai tsantsan alfarma ce. Saboda kyawun alaƙarsa da Allah, tare da mutane suna ganin shi ba kowa ba ne. Gashi ana mai kallon wani ƙazami ƙazami, yana sa kaya koɗaɗɗu, ana ganin shi ba komai ba. Duk wani abu na duniya inda zai je nema wajen mutane ba za su masa ba. Amma da zai nema a wajen Allah, to Ubangiji zai yi. To kaga rantsuwa zai yi ma Allah sai ya kuɓutar da shi, ba dan yawa Allah dole ba, a'a, sai dan tsantsar karramawa da Allah yake masa, Allah zai kuɓutar da shi ya wannan abin dan kada ya kafara. To yaya kuma wannan zai roƙi Allah wani abu Allah bai bashi ba? Rantsuwa ma in yi ana kuɓutar da shi, to ya kuma in yi addu'a? To kaga muna buƙatar irin waɗancan mutanen a Najeriya, muna buƙatar su, mu koma gare su domin su roƙa mana Allah ya fitar da mu daga halin da muke ciki. To sai dai matsalar ita ce an rena su, ana ganin irin waɗannan mutanen kamar ma mahaukata ne. In wani ma gani yake ai nisan su da Allah ne, su suka jawa kansu. Eh, gani suke kawai Allah ne baya son su, shi yasa suka koma haka. Wanda kuma ya samu rafin asirin duniya, ya samu wadata, wannan kuma gani ake yi Allah ne yake son shi, shi yasa ya samu wannan. Shi yasa za ka ga yanzu kowane fitsararre, kowane shashasha, in ya ga yana samun duniya, musamman idan aka ce wannan duniya da yake samu ta haɗa da shuhura, sai ga ya ruɗu da wannan abun, yana wa ahalin addini izgili. Akwai wata da ba zan ambaci sunanta ba, tana nan tsohuwar 'yar fim ce ko tana cikin fim ɗin, ba ta da aiki sai yaɗa ɓanna, tana tallata jima'i da dai abubuwa da yawa. Za ga tana nuna isa, tana yayyamutsa fuska, in ta tashi magana ba ta tsoron kowa, ba ta tsoron shari'a, ba ta tsoron me zai je ya zo, saboda ta samu duniya. In za ka karanta mata duk irin wa'azozi da ka sani, ire-irenta da ita wannan matar da ire-irenta, gani suke yi baka isa ba, kai ba kowa ba ne, abin da kake faɗi ma ba komai ba ne. Saboda sun samu duniya suna ganin sun haye, sun manta cewa Ƙaruna kafiri ne da ya kafircewa Allah ya samu duniya. Fir'auna kafiri ne da ya kafircewa Allah ya samu duniya da mulki da isa. Sannan ko a yanzu a duniya akwai manya-manyan kafirai da manya-manyan mutanen banza, 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, kuma duniya tana hannunsu, suna juya ta yadda suke so. Saboda wannan duniya ba ta kai fuffuken sauro daraja a wajen Allah ba. Manzo Allah na cewa da ta kai darajar fuffuken sauro, kafiri ko makwarwar ruwa ɗaya ba zai sha ba. Ba wata aba ce ba. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ci dabino, an sha ruwa. Manzon Allah ya ji yunwa sallallahu alaihi wasallam, iyalansa sun ji yunwa. Saboda a nuna maka duniyar nan ba wata aba ce ba. Annabawan Allah duk sun yi rayu ne cikin tsantseni, ba su rayu cikin shagala daga fala irin wannan ba. To ka ko ba zai yiwu Allah ya baka wato abin da ya bawa Fir'auna da Ƙaruna da Hamana ba, amma bai bawa annabinsa ba, kuma ka zaci cewa san ka Allah yake, inda kana da hankali. Galibi waɗanda ake ba duniya, abin da ba su sani ba, rabansu na lahira suke cinyewa. Galibinsu suna cinye rabansu ne na lahira, sani ne ba su yi ba. To amma sai ka suna izgili, suna raina ahalin addini. To magana ta gaskiya, za a samu gyara ne a cikin al'umma idan an dawo mutunta talakawa da miskinai, tare da ciyar da su da tufatar da su gwargwadon iko, sannan kuma a nemi su yi addu'a. Da a ƙasar Hausa almajira za ta zo, almajira ta zo ta yi bara a gida, a ɗauka a bata, a bata abinci, a bata kaya, a bata kuɗi. Ana mutunta su, ana girmama su. Wasu ma za ga har karatu suke koyarwa, ana jin tsoron su, ba wai kada su yi ma wani abu ba, a'a, kawai ana ganin irin waɗannan mutanen suna da matsayi a wajen Allah. To amma a yanzu za ka ga mutane, wani ma iyayensa ne, ba shi su wala Allah suna ma da abin duniya, amma saboda sun tsufa jikinsu ya rauni ya rena su. Ko kuma a'a, mahaifinsa ne nan, shi kuma ya samu wata shahara ta duniya, wai tsoro yake ji kada a ga wancan a ce mahaifinsa ne, saboda mahaifin ya tsufa kuma ba wani abin duniya garas ba, kuma shi ɗin ya kamata ya tsaya tara mai abin duniyan, bai tara masa ba. To duk irin waɗannan abubuwa ya kamata al'umma ta gyara. A dawo jin tausayin masu rauni, mata da yara ƙanana, zaurawa da ake mutuwa a ba su da yara, zaurawa da aka saka babu miji, yara ƙanana masu rauni da babu wanda zai ji kansu, a je a ji kansu, miskinai, guragu, kutare, makafi, talaka mai rauni, talakan da talauci ya mare shi, ya hambare shi, ya kiɗima shi, ya rasa ina zai fuskanta a rayuwa, talakan da abincin da zai ci a yini ya gagare shi. Irin waɗannan yana da kyau a koma gare su, a ciyar da su, a shayar da su, a taimaka musu, kuma a nemi su yi addu'a. Ku ji kansu, ku ga yadda Ubangiji zai ji kanku. Amma yayin da muka zama na kawai kowa kansa ya sani, kawai in na samu ni da iyalina, ba ruwana da wani, ko da wannan ɗin ɗan uwana ne, kawai ni na samu duniya, ni Allah ya rufin asiri, shikenan, ba ruwana da wani. To in muka ci gaba da tafiya a haka, to musibu fa ba a fara ganin su ba, manyan suna tafe. Saboda haka yana da kyau mu duba wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa saƙon ya kai ga al'umma, ya sa kuma su gyara. Allah ka yaye mana wannan musibu da suke addabar ƙasarmu.
Allah ka kawo mana lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.